Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 24 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Abba da Momi, ku yafe min, wallahi ban san me ya hau kaina ba, kuma wallahi na tuba. Ba zan sake aikata haka ba, sannan tun daga kan Yusra ban sake aikata zina ba. Shi yasa nake ta bin takan sai ta yarda na aure ta. Ai ka baro shiri tun rani, Munir. Ka gama kasara rayuwarka domin hukuncin kisa ne ya hau kanka. Kaga ka zo duniya baka amfani kanka ba, zaka koma a banza. Cewar Abba. Alhaji Maina ne murmushi yana cewa, wai waye ce muku hukuncin kisa za a yi musu? Ai ko ba ku kashe ba su, saboda Allah ya ƙara ba su dama domin su gyara kuskuren, saboda Adam yana raye bai mutu ba. Gabaki ɗayan suka kalli Maina cike da mamaki tare da tambayar Abba. Tambayar da Abba ya jefa mishi, ya zaka ce bai mutu ba bayan bayanai sun tabbatar da hakan? Yaya, ko ka manta bayanin Adnan cewa akai ana tantamar ya mutu ko bai mutu ba? Na haka ni ina da tabbacin bai mutu ba, saboda Adam yana rayuwa a Katsina. Shine wanda watannin baya da suka wuce na bige shi a Katsina, na kira na faɗa muku yana da karaya, na ƙara fama masa ciwon sanadin bige shi da na yi, wanda ga dukkan alamu karayar ta samu ne a hatsarin da ya yi na mutuwar da aka ce ya yi. Na haka ni na san inda yake, kuma zan je in taho da shi, sai mu zauna mu yi magana da shi. In ya yafe musu sai mu kashe magana a nan, in kuma bai yafe ba wallahi sai ya shiga kotu domin a bi masa haƙƙinsa. Wannan bayanin da Maina ya musu ya sa sun samu kwanciyar hankali kaso 80 a cikin 100. Sun yi murna da jin haka, musamman mamomi da hankalin ta yafi na kowa tashi, wanda hakan ya tabbatar ko an shiga kotu ba za a yanke musu hukuncin kisa ba, sai dai a yanke musu zaman gidan yari na wani lokaci. Duk da haka Munir yana fatan Adami ya yafe musu, don bai san ta ina zai fara ba in aka kai shi gidan kaso. Abba ya ce Haidar ya maida su gidansa ya ci gaba da riƙe su, ya ba su abinci da komai har sai an zo da Adam an yi magana da shi. In ya yafe to, in kuma bai yafe ba daga can a wuce da su police station su ci gaba da zama a can har a mika maganar zuwa kotu. Da aka maganar ta tsaya, Haidar ya ta sake su. Munir ya ki tafiya, ya tsuguna a gaban iyayensa yana neman gafarar su cikin kuka tare da cewar su kuɓutar da shi daga halin da yake ciki. Daka musu tsawar da Abba yayi shi ya sa shi miƙewa da sauri ya fita, saboda ya san shi akwai zafin zuciya. In ransa ya ɓaci dan zai iya dukansa a wajen, shi yasa ya tsorata ya fita. Adnan ya ce zai ba Alhaji Maina zuwa Katsina dan ya jima bai je ya ga iyayensu ba. Daga nan sun yi zumunci sai su dawo tare da Adam ɗin. Na haka Alhaji Maina ya ce ya je ya shirya domin su ɗauki hanya su isa da wuri. Karfe 11 na safe suka kama hanyar Katsina, sai wajen ƙarfe 3 na rana suka isa. Alhaji Maina ya sauƙi Adnan a gidansu, ya shiga ya gaisa da iyayensa, sai kuma ya fito ya wuce nasu gidan. A Kano kuwa tsakanin Hadiza da Inna ya koma zaman doya da manja. Gabaki ɗaya masa ga maciji kamar ba sa ga maciji, kamar yanda ta daina aikin gidan Inna ita ma ta daina bata abinci, sai dai Hadiza ta faki idanta ta ɗebo ta shige ɗakin ta ta sanya sakata ta ci. In ta gama ta fito da kwanan. Gabaki ɗaya sai zaman gidan ya ƙara fice mata a kai. Ta ji ya gundure ta, babu abin da take buri sai ta koma gidan mijinta. Shi yasa ta shiga tunanin inda za ta nemo kuɗin da za ta cika wa malam. Da yake Juma'a ce, baba bai je kasuwa ba saboda matsin da Alhaji Abbati yake yi mishi akan kuɗinsa. Ya fito daga ɗakinsa cikin shirin zuwa masallaci, ya kwala wa Inna kira ta amsa tare da fitowa daga ɗakinta tana cewa, malam gani, har ka shirya zuwa masallacin ne? Eh, na shirya, dama ina so ki ara min yan kuɗin hannunki. Ina so daga masallaci zan biya ne mana cefanen abinci, dan babu ko sisi a hannuna, kuma kin ce abincin gidan ya ƙare ga baki ɗaya, ko garin tuwo ma wanda za a yi anjima babu. Aiko babu ƙwayar hatsi, kuma ni tun jiya na je na kai wa Asabe ajiyar kuɗi na, saboda Hadiza ta faki idona, kar ta faki idona ta yashe ni. Sannan kai ma ka san na ce maka zan bayar a yi min keji ne da kuɗin na fara kiwon kaji, dan zama haka ba zai yiwu mana ba. To ki je ki amso, in ya so Abubakar yana dawowa zan sa ya baki 50,000 sai ki yi buƙatar ki. Wani Abubakar ɗin?
Mutumin da ya shafe watanni shiru ba amo ba labari, ba zan yi sagegeduwa ba malam, kawai ka je wajen abokinka ya ara maka ka auno mana abinci. Haka kika ce ko? Yanzu tsakaninmu babu tausayawa? Malam, ka dai yi haƙuri kawai. To ai shikenan, bari na je sai na dawo. Inna ta ce a dawo lafiya, ya amsa ya fice yana mamakin yadda ta yi mursisi ta hana shi kuɗin. Ya tafi yana tunanin wajen wanda zai je ya amsi kuɗi. Inna kuwa ta shige ɗaki tana ƙananan surutai akan ba za ta ba da kuɗin ba. Hadiza da ke cikin ɗaki ta ji duk takardamar da suka gama yi, sai ta miƙe zumbur tana yin murmushin mugunta. Ta zuba mayafinta ta fice ba tare da ta sanar da Inna ba. Gidan Azumi ta nufa, ta sa'a za ta fita kenan ta cin mata. Suka gaisa, sai Hadiza ta ce mata Inna ce ta aiko ta ta bata wannan kuɗin da ta kawo mata, za ta yi amfani da su. Azumi ta ce ai ta sa'a, yanzu fitar da zan yi zan ba ɗan mama ne ya sanya mana a banki na, saboda ba na son ajiye kuɗi a ɗaki. To gashi nan, ki gaishe ta. Hadiza ta amsa tana yi mata sai an jima, ta fice da sauri tare da tafiya gudu-gudu kamar za ta kifa. Ta nufi titi ta tare NAPEP ta hau ta wuce gidan malam. A mota ta ƙirga kuɗin ta ga 40,000 cif. Gabaki ɗaya Inna arzikinta da ya saura ta haɗe su ta kai ajiya. Hadiza kuwa ta amshe, tana isa gidan malam ta bashi, ya ce saura 45,000 su kwanta. Ta ce shi ma ba jimawa za ta kawo. A haka ta tafi da alƙawarin zai kammala mata aikin. Hadiza ko fargaba ba ta yi ba, ta san dai za su kwashi 'yan kallo. Duk sanda Inna ta san ta amshe mata kuɗinta. Bata zame ko'ina ba sai wajen wata mai saida abinci, ta roƙe ta akan za ta riƙa mata aiki tana biyan ta, dan zamanta a gidan ya ishe ta ga rashin kuɗi. Matar ta amshe ta akan za ta riƙa mata girkin abinci in ta iya, dan dama tana tsaka da neman wacce za ta riƙa yi mata girkin, saboda ita girma ya sanya ta gaji da dafawa. Nan Hadiza ta amince, ta ce za ta yi tunda ta iya girki. A wata za ta biya ta 10,000, sannan za ta ci ta koshi, abincin rana har na dare. Nan take Hadiza ta cire mayafi ta soma girka wata katuwar tukunya na dafa dukan shinkafa, tana gamawa kuma za ta ɗora tuwon shinkafa. Sauƙinta an yi miya, sannan za ta daka sakwara. Ta ga yawan aiki, amma da yake ba ta da yanda za ta yi, dole ta jure, don haka ne kaɗai mafita. Sai wajen ƙarfe 5 baba ya dawo, hannu yana dukan cinya, ya zauna a ƙaramin kujerar tsakar gida ya rabka tagumi. Motsin sayin na jaji ta fito tana tambayar sa lafiya ya shigo ya zauna haka. Ya kalle ta yana cewa hakan ne, ke dai Allah ya raba mu da talauci. A ce wai ko karfan fana ban da shi, haka na fita na gama yawo na a kafa, ban ci komai ba, ban ma samo bashin ba. Subhanallah, kenan haka za mu kwana yau ba za mu ɗora komai ba. Wannan wata irin masifa ce ke bibiyar mu? Ke dai kya faɗa kamar waɗanda aka yi wa baki. Ga ɗan iskan yaron nan ya yi shiru abinsa, koyoyin gida baya yi. To malam, ka sani ko wani abu ne ya riƙe shi? Allah dai ya sa lafiya. Bari na je gidan Azumi na amso 2,000 daga cikin kuɗi na. Kawo mana garin tuwo sai mu ɗora mu ci, ko da miyar kuka ne. Da kin taimaka, yi maza ki amso mu san abin yi. Inna ta ce to, ta koma ɗakin da ta sanya mayafi ta fito ta gidan Azumi. Tana isa gidan ta same ta zauna a tabarma tana tankaɗen kukar miya. Azumi ta washe baki tana cewa mutuniyar, ke ce da yammacin nan haka? Ke dai bara Azumi, ga baki ɗaya duniyar ce take neman yi mana shawar tsaki. Komai ya kare, ba mu da wani abin ci gaba da yake shigo mana. Mana haka ya dawo hannu na dukan cinya, shine na zo ki bani 2,000 daga cikin kuɗin nan mu saya abincin da za mu dafa a gidan. Azumi da ke tankaɗe ta tsaya tana kallon Inna shekeke cike da mamaki. Ta ce haba Hanne, yaushe muka fara haka da ke? Ɗazun nan fa kika aiko Hadiza ta zo ta amshi kuɗin nan gabaki ɗaya, shine zaki ce wayan baki 2,000 daga ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin bata kuɗin? Inna ta faɗa tana dafe kirjinta cike da tashin hankali. Azumi ta ce na bata mana. Ta zan hana ta bacin ta ce ke ce kika aiko ta? Ta ce ki bata kuɗin gabaki ɗaya. Inna wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata kawan zuciya, ta haɗiye yawu da kyar. Hawaye yana cikowa idan ta cikin rawar murya ta ce wallahi ba ni na aiko Dije ta amsan mun kuɗi ba, saboda ita ma yasa na kawo miki kuɗin ajiya, dan ta so ta sace mini kuɗin na kama ta. Wato shine ta zo ta amsi kuɗin ko? Wato shine ta zo ta amshi kuɗin nan da sunan na aiko ta saboda ta ci kudirin sai ta raba ni da su ko? Allah ya isa, dan ba zan yafe mata wallahi.
Ya kamata dai ki je ki ji inda ta kai miki kuɗin sai ki amsa, amma bai kamata ki mata mugun furci ba, wataƙila buƙatar su ya taso mata ta ara. Rabu da shegiyar yarinyar nan, wajen malami take kai kuɗin akan tana so ya mata aiki ta koma gidan mijinta. Ta amma Hadiza bata kyauta ba, wannan ai gurguwan tunani ne. Wasu malaman yanzu da tsoron Allah ya karanci a gare su, sai dai su ci kuɗinta kawai su bar ta. Ina ta miƙe tana gyara mazaunin mayafinta ta mata sai an jima. Dan ba za ta iya ɓata lokacin zancen Hadiza ba, dan ba maganin komai zai mata ba. Tana isa gida ta samu baba inda ta bashi zaune, ta zauna daga dakalin ƙofar ɗakin ta. Baba yanda ya ga fuskar ta a dame ya san ba lafiya ba, ya shiga tambayar ta ko lafiya. Kamar tana jira ya tambaye ta sai ta fashe da kuka tana cewa tsakanina da Hadiza Allah ya mata abin da ta yi mini. Tsakanina da Hadiza sai dai in ce Allah ya mata abin da ta yi mini. Subhanallahi, me ta miki kuma? Ina zancen amso kuɗin? Ai wacce tafi ni so ta je ta amshe kuɗin. Nan ta ƙwace labarin komai ta faɗa mishi. Salati yake jera yana girgiza kai tsabar ɓacin rai, cikin damuwa ya ce ta yi wa kanta kuma za ta zo ta same ni. Ni na ma gaji da ganin ta a gidan nan, ta zo ta tattara ta koma gidan mijinta. Zan kira Mamman din na bashi haƙuri idan zama Hadiza a gidan nan zai iya haifar mana da hawan jini. Ai wallahi malam, yau sai ta fito min da kuɗi na, duk inda ta kai sai ta dawo min da shi, kuma ta haɗa kayanta ta bar gidan nan dan ba zan ci gaba da zama da ita ba. Haka suka dinga mai da zance har aka kira sallan magarba. Lokacin Ahmadu ya dawo ya samu labarin abin da ya faru. Shi ma ya tofa albarkacin bakinsa akan dole Hadiza ta bar gidan. Shi ne ya fita ya je ya auno musu garin tuwon ya kawo wa inna. Masu suka ci abinci ba sai wajen 9 na dare. A lokacin ne Hadiza ta dawo gidan, dan sai lokacin mai sai da abincin ta sallame ta saboda ya kare a lokacin. Yadda ta sallama ta ji babu wanda ya amsa mata, ta san da matsala. Sai ta fuske ta hanyar shiga ɗakin ta ba tare da ta ce musu komai ba. Baba ne ya daka mata tsawa cikin bacin rai ce, dan ubanki daga ina kike? Wani irin shashanci ne ya same ki da zaki bar gida tun safe sai dare zaki dawo? To ki sani ba zan ɗauki wannan shirman ba, dan haka zan kira mijinki na yi magana da shi ya maida ki ɗakin ki, dan ba za ki riƙa sani surutu ba. Hadiza ce ta tsaya tana turo baki ba halin tanka masa, dan ba inna bace da ta saba. Inna ce ta amshe maganar da cewa, Dije, gidan uban wa kika kai mini kuɗi na? To wallahi tun muna mu bi ki fito min da kuɗi na, in ba haka ba za ki sha mamakin abin da zan miki. Wani kuɗi kuma inna? Hadiza ta faɗa cikin yatsu ne fuska. Inna ce ta ɗora da cewa wanda kika amsa a hannun Asabe. Idan baki fito min da kuɗi na ba zan iya tsine miki albarka. Hadiza ce ta wani kwalkwal da ido, ta ma kasa cewa komai saboda ba ta da abin cewa don ba ta da gaskiya. Inna da baba suka haɗu suka yi mata tas, babu irin zagin da ba su sauke mata ba. Hadiza dai ba in ba sai kuka, dan har sai da ta da na sanin amsa kuɗin, cikin kuka take cewa tunda kun tsane ni zan bar muku gidanku insha Allah. Da zaran mamman ya zo zan koma ɗaki na, ni ma na gaji da ku kamar yadda kuka gaji da ni. Ta yaya za ku ta sani a gaba kuna yi min faɗa kamar wata karamar yarinya? Kuɗi kuma da na amsa insha Allah zan biya ki. Ba sai kin mun mugun baki ba. Yaushe na je na samu aiki? Yau na je na samu aiki wajen sai da abinci, a nan zan amso kuɗin da zan biya ki. Sai hankalinki ya kwanta, ni ma dama a rane ba wai na ci bilis ba ne. Tana kaiwa na magana da ta shige daki tana matsar kwalla. Da ido suka bi ta saboda maganganunta sun yi matuƙar sanyaya musu gwiwa. Yanda gabaki ɗaya babu wata girmamawa ko ganin kimar su ta faɗi magana, ta faɗi san ranta. Kamar ta rufe musu baki haka suka kasa cewa komai, kowanne ya wuce ɗakinsa cike da ƙunar zuciya. Da bakin cikin Hadiza suka kwana a ranar. Kowanne yana fatan ranar da za ta bar musu gidan gabaki ɗaya su huta da ɓacin ran da take kunsa musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.